Kamar yadda ka gani a farkon title ɗin wannan bidiyon, yadda za ka ɓoye number wayarka ta cikin Facebook. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, akwai wata kalma da za ka gani ƙasan wannan bidiyon ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan sai ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun dukkanin sabon bidiyon da zan ɗora nan gaba. Idan bidiyon ya burge ka, sai ka danna mai alamar like. Yanzu sai mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Da fari za ka zo ka buɗe fuskar Facebook ɗinka kamar haka. Bayan ka buɗe ta, za ga wasu ‘yan layuka guda uku daga sama ta hannun damanka, sai ka taɓa kansu. Kana taɓa kansu zai kawo ma wannan fuskar, sai ka taɓa gurin da za ka ga kusan zaɓi na ƙarshe, settings and privacy, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi, sai ka sake taɓa kan setting. Kana taɓa kan setting ɗin nan, za ta kawo ma fuskar ta ta gaba. Za ka ɗan jira ta ko kafin ta kawo ma fuskar. Idan network ɗin yana da ‘yar matsala, za ka ta ɗan ɗauki lokaci ko kafin ta kawo ma fuskar. Abin da za ka yi bayan ta kawo ma wannan fuskar, za ka ja kai sama, kai sama, za ka ga gurin profile information, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi, idan ka kula za ka ga cewa ga garin da nake nan, sannan kuma ga number wayata, ga kuma ainihin email address ɗina. Idan kana son ka ɓoye shi, sai ka taɓa gurin edit, za ka ɓoye number wayar taka kenan. Kana taɓa kan shi, zai ɗan yi searching na wani ɗan lokaci, sai ka jira. Ta nan sai za ga alamar wannan ɗan alamar ta gefe bayan number wayarka daga hannun damanka, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa, sai ka ɗan jira ta, za ta ɗan searching na ɗan wani lokaci ko kafin ta kawo ma fuskar. Ko ta nan ɗin ma, idan network ɗin yana da ‘yar matsala, za ka ga ta ɗan ɗauki lokaci ko kafin ta kawo ma fuskar ta. Daga nan idan ka kula, bayan ta riga ta kawo ma wannan fuskar, za ka ga nan publish na farko, na biyu friend, na uku only me. Na farkon nan publish, shi kuma kowa da kowa zai iya ganin number wayarka. Sannan na biyu za ka ga iya friend ɗinka ne kawai za su iya ganin number wayarka. Na uku shi kuma ka kulle number wayarka only me, ma'ana kai kaɗai za ka iya ganin number wayarka. Ka ga sai ka zaɓi only me idan kana son ka kulle number wayar taka. Idan kuma kana son kowa da kowa ya ga number wayarka, sai ka bar shi gurin privacy. Idan friend ɗinka ne kawai kake so su ga number wayarka, sai ka bar shi gurin friend. Daga nan za ka ɗan koma baya kaɗan. Ta nan garin da kake, idan kana so jama'a su san garin da kake, sai ka taɓa ka mai da shi only me, kamar dai yadda ka ga nan duka ga su nan nasa only me. Daga nan za ka ɗan dawo baya kaɗan bayan ka gama wancan setting. Sai na biyun shi, bayan ka gama wancan setting, za ka ga alamar hoton mutum da alamar wani abun mai kamar na searching zagaye da shi, sai ka taɓa kan shi. Za ka ga an rubuta how people find and contact you, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi, ga wani zaɓi nan na huɗu mai bi ma zaɓin ƙarshe, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi, idan ka kula za ka ga ta baka zaɓuɓɓuka guda huɗu. Na farko everyone, na biyu friend and friend, na uku shi kuma friend, na huɗu only me. Na farkon nan everyone, za ka ga kowa da kowa ne zai iya ganin number wayarka. Friend and friend kuma daga abokinka sai abokinka. Friend shi kuma duk wanda ya zaɓe ka matsayin friend zai iya ganin number wayarka. Wanda ka ga only me shi kuma iya kai kaɗai ne za ka iya ganin number wayarka. Bayan kai ba wanda zai iya ganin number wayarka idan kai wayannan saitukan, sai dai wanda ka ga dama ka ba shi number wayarka, ko kuma idan ya karɓi wayarka a hannunka ya bincika ya ga number wayarka. Kaga ta wannan hanyar za ka iya kulle number wayarka gabaki ɗaya, ka hana kowa ya ganta sai kai kaɗai. Domin barin number waya a kunne yana da amfani, sannan kuma yana da rashin amfani. Ya danganta da abin da kai za ka zaɓa. Daga nan zan ce muku sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kada a manta da mana subscribe da like da sharing. Daga nan zan ce muku sai wani bidiyo in mun haɗu da ku. Idan.
Idan wannan bidiyon ya birge ka, sai ka danna mai alamar like, sannan kuma kada a manta da mana subscribe. Sannan idan wannan bidiyon ya birge ka, yana neman wata alfarma da ka danna mana. Idan wannan bidiyon ya birge ka, kada a manta da mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar like. Oh. Idan wannan bidiyon ya birge ka, sai ka danna mana. Kada a manta da mana subscribe da like da sharing. Na gode. Sai wani sabon bidiyo in mun sake haɗuwa da ku.